Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma al'umma dama domin sharhi ko fashin baki. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake kan gaba. A yau dai za mu share awa ɗaya muna tattauna akan turka-turka ta sha'anin harkar siyasa a jihar Zamfara. Kuma baƙonmu a yau shine tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki a ta Gusau, Alhaji Honorable Ibrahim Tanko. A ɗan siyasa ne sananne a cikin tahiyar jam'iyyar APC tun ana ANPP, Allah ya kaddari aka canza shekara ta 2015 aka koma jam'iyyar APC, kuma sananne ne ba bako ba a jihar Zamfara ga kuma cikin siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Za mu zauna da shi domin muna jin raɗe-raɗi na yunkurin da yake da shi na hitowa takarar shugabancin jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kuma mutane da dama suna ganin cewa wannan decision da ya ɗauka shi a decision wanda a daidai, domin ba zai yiwu a ce a zauna a jam'iyya ba a iya hitowa a gwada wasu waɗanda adda capacity domin a ba al'umma dama su zaɓi abin da shine mafi a'ala gare su domin ta yadda jagoranci irin na jam'iyya. A ko shakka babu zai fuskanci ƙalubale, ƙalubale irin na an riga an saba da duk wanda a sama shi ake bambadanci da fadanci, ko kuma a yi yunkurin cewa dole wanda a sama sai an yi yunkurin dawowa da shi, ko da kila salo irin na mulkin da yake ko shugabanci na jam'iyya bai daidai da abin da zai ce da muradin jam'iyyar a gaba ba. Jam'iyyar APC tun haɗuwa zaɓe shekara ta 2023, akwai masu ra'ayin cewa shugabancinta daga sama har ƙasa a jihar Zamfara sun kasa koyon darasi irin wanda ya kamata a ce 'yan siyasa sun koya na faɗuwa zaɓe. Wasu suna ganin cewa shugabancin maimakon ya mai da hankali wajen ƙoƙarin yin postmortem na darussan da yasa aka faɗi zaɓe, ya kuma ɗauki matakan ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsalar, to sai aka koma 'yan gidan jiya dai, kusan a ce shugabancin akwai da babu ne a jihar Zamfara, domin mutane da dama suna ganin cewa jam'iyyar APC ba ta taka rawa na matsayinta jam'iyyar adawa a jihar Zamfara, la'akari da yadda al'amura suke tahiya da kuma halin ko in kula da take nuna ga magoya bayanta da kuma bibiyar gwamnati mai ci da jawo hankalinta domin abin da ya kamata ga al'ummar jihar Zamfara. Ranka yaɗe, muna maka barka da shigowa, ba bako hake ba a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Ranka yaɗe, tambaya ta farko da zan so ka buɗe mana tattaunawar ga. Daga faɗuwa zaɓe shekara ta 2023 zuwa yanzu, akwai masu ra'ayin cewa ku 'yan jam'iyyar APC ba ku koyi darasi ba. Kun zo da gwamnati kun yi abin da kun kai 2019, kotun koli gaba ɗaya ta ƙwace komi ta miƙa ma jam'iyyar PDP. Kuka zo aka koma dawa aka yi haɗaka da sulhu irin wanda an ka ce sulhu na son rai a ta bakin wasu magoya bayan ku. Aka zo aka koma yin balulluɓa, wasu sun ka ruhe wasu, aka koma zuwa abin da ya faru 2023 ya koma faruwa. To kuma an ce haihuwa biyu ya kamata ya zan ya hori mace, to amma kusan dai ba koyi wani darasi ba. Ana ganin har yanzu na ɗaya rabe-raben nan bai ƙare ba a cikin jam'iyyar APC, son rai da son zuciya bai ƙare ba a cikin jam'iyyar APC, musgunawa wasu daga cikin magoya baya bai ƙare ba a cikin jam'iyyar APC. Shin me wannan ke alamta muku a yayin da kuke tunkara shekara ta 2027 da zaɓen da za a yi?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan dama muka haɗu a yau. Darsa da yawa game da faɗuwar mazaɓe Sun faru kuma ba a yi amfani da jin zahin haɗuwar ba. Abin nuhi na nan, su jagororinmu abinda suka ɗauka ga zukatansu daban, jam'iyya abin ta ɗauka ga zuciyarta daban, magoya baya daban-daban abinda sun ƙudurta ga zukatansu daban. Su jagororinmu sun kasa fahimta kowa a su.
Ɗaiɗaikunsu.
Ina son in gaya ma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Minista Bello Muhammad Matawallen Maradun, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, Honorable Aminu Sanin Jaji. Waɗannan ko ana so da Excellency Mahmud Aliyu. Waɗannan ko ana so ko ba a so, su ne jagororinmu a jihar Zamfara a jam'iyyar APC. Kuma kowane yana da tashi rawa da ya taka wajen samun nasara ko samun matsala wajen haɗuwar da aka samu. To amma da aka zo daga baya muka samu matsala, muka rasa gwamnati. Ni na aza matsayinsu na jagorori, dukkansu su aji abin da suke ji, su tausaya ma mabiyansu a ƙasa da aka bari a cikin lalura. Waɗannan mutane lissa, kowa na da abin da ya kai Abuja, kowa na da abin da ya kai ɗaukar lalurar iyalin shi. Sai dai in lokaci ya yi taro sisi, 'yan masara, 'yan dawa, 'yan mi da sauransu a aiko ma magoya baya, wanda wannan abin bai isa magoya baya Ga riƙe su.
da riƙe su.
Sannan ba a samun dama da za ta sa a zo a kira mutanen nan, a ga waɗanga huskokin sun haɗu, sai mutane su gano to akwai haɗin kai da tunanin ana iya saka karɓar gwamnati yanzu. Wannan shine matsalar da nake hange ga waɗannan manya namu. Na biyu, idan ka zo ita jam'iyya, jagorancin jam'iyya shi gaba ɗaya a jihar Zamfara babu shi, babu shi.
To me kaka nuhi da babu shi?
Abin da naka nuhi da babu shi, babu jagoranci ingantacce ga shi shugaban. Domin shi shugaba shi ne ya cancanta, ya halatta ya haɗa kan waɗanga manyan, ya bi su gidajensu, ya samu lokaci da su, ya faɗa musu matsalolin da aka fuskanta. Duk wanda ya je cikin waɗanga mutanen da na faɗi, idan wasu ba su fahimce shi ba, wasu za su fahimce shi. Wannan ina magana babu suka ciki. Magana ce wadda ya kamata a ce shugaban jam'iyya ya yi, to Allah bai kaddare ya yi ba. Sannan ya zona a nan matsayi ne na shugaba. Ai ga sadda an ka ce an faɗi, ba kwashe kaya za a yi a jiha ba, sai a zo a shirya wani tsari, a tara 'ya'yan jam'iyya na kowace local government, a je a yi ma juna jaje, a yi musu maganganun da za su ƙara zama encourage gare su, wanda za su bar suna a riƙe jam'iyyar kan abin da aka nuna musu. Wanda da shugaban jam'iyya da jagororin jam'iyya ba a yi wannan ba. Sannan ba ka samu, tun da aka zo ban taɓa tunanin matsayin ka ɗan jarida ba an gayyace ka a ofishin jam'iyya na an kira mutane a zo don a tattauna matsalar jam'iyyar APC ko al'ummar APC a jihar Zamfara. Ba a taɓa ba. Shi yasa muke ganin lalacewa da rugujewar jam'iyya a jihar Zamfara, da jam'iyya da su shugabanninmu su suka ƙirƙiro wannan abu. Saboda haka kuma idan sun shirya gyarawa, to yana haɗa ma muna da dama bata kuce mana ba insha Allah.
To ranka ɗe, mu dawo ga shugabancin na ita jam'iyya.
Na'am.
Shin shi shugaban dama ce ba a bashi ba, misali su wa'ancan jagororin su yi creating mashi abinda bature ka ce mai enabling ground na ya dawo ya baza capacity ne na ta da siyasa, ko kana ganin ya zaɓi ya tsallake ya ta da jam'iyyar virtually kamar yadda aka yanzu? Sannan a ganin ka yanzu, idan aka ce yanzu misali popularity na jam'iyya, ga wani percentage za aka aza shi bayan haɗuwa zaɓe zuwa yanzu?
To jam'iyya, ƙasar ita jam'iyyar PDP da ta samu nasara, baka cewa 'ya'yan jam'iyyar APC suka zaɓi APC.
Ƙwarai ko akwai masu ra'ayin protest vote ne ko
Akwai APC da aka samu protest vote kuma ya yi ƙuri'un 'yan PDP yawa. Ta nan ne Allah ya taimaki Dauda kawo gwamnati. To yanzu waɗannan ƙuri'u bai da su. Sannan waɗannan ƙuri'un na mutanenmu waɗanda suka ce aka cewa an yi antifati, to ba a biya su aikin da sun kai ba, yanzu ba su yi ne.
Ga nashi wayanda ya ɗauko.
Gana shi waɗanda yanzu ya saba matsala da su.
Kuma ya zo ya rungume hannu, wasu na juya siyasar a jihar Zamfara, waɗanda su kuma 'ya'yan PDP na asali suna ganin ba a yi musu daidai ba. Wanda a ce idan Dauda zai tsaya ya yi abin da yake cewa, wala da ya kirfilin APC. Saboda lokacin da yake wata 2, 3, mutane sun yi yunƙurin shiga su bi shi. Sai aka zo aka ba da shawarar cewa a'a, kare a shi 'yan wanka sai bayan shekara 2.
Tau.
To bayan shekara 2 ɗan adawa ya zauna ya yi adawa, ya ga har ya shiga shekara 2, ana batun shekara ta uku za a fara rigima.
Ana batun shiga shekarar zaɓe. Shekarar zaɓe.
Sannan ka ce baka ansa, to waɗanda sun ka nemi su ta hida yau su ne ake neman su taho.
Subhanallah.
Ko ba dole ba ne su taho. Ita APC har yanzu APC abin da PDP ta rasa da, to shine APC take da shi yanzu.
Tau.
PDP ɗaya lokacin an ka ce ɗaya gari ta bata da uwaye.
Ba ta da uwaye.
To akwai uwayen suna taimako amma ba su yi abin da ya kamata a yi musu riƙe ɗiyansu. Yanzu Sanata Abdulaziz Yari idan zai zo Mafara zai gayyaci mutane, amma ka amince duk sanda za a gayyata EXCO ne aka gayyata.
Ƙwarai ku. Masu iya kai gare.
Waɗanda ka kaiwa ne gare, waɗanda aka ba yau a ba su gobe a ba su jibi. Amma akwai mutane na can ƙasa 'yan asalin jam'iyya, wani tun da an ka rasa gwamnati bai taɓa ganin Sanata Abdulaziz Yari ba.
Ila sai ga TV ko waya.
Bai taɓa ganin Minista Mutawalla ba, bai taɓa ganin Jaji ba, bai taɓa ganin Mamuda ba.
Ko Yarima mai
Ko Yarima, duka waɗanda duk ya kamata waɗanda su zama very flexible ga al'umma. Don min don tunanin da za mu anshi gwamnati. Shi talaka mai jiha ƙuri'a, shi kullum abin da ya kaso sakin huska, ya gane ikana yi da shi.
Ƙwarai ku.
Idan talaka ya rasa wannan, to yana tabbatar ma dokta to akwai matsala. Za ka ji maganganu waɗanda kake ji yan APC za su yi complain akan waɗanga mutane da ka ji na zayyana. Ana zauna a yi complain. To su kuma maganganun ga ina kyautata suna kai musu.
Suna kaiwa.
To saboda haka sai su dawo su gyara, ai ba mu yi latti ba.
To amma ranka ɗaya, sai ka ji lokaci zuwa lokaci ka ji an ce ana rabon tirela 200 ta abinci. Abdulaziz Yari ya aiko da tirela da kuɗi naira biliyan kaza a raba. Amma still za ka ji ƙorafi na yawo cewa abun nan bai kaiwa. Shin tsarin ne babu koko structure ce babu wadda in an ba da tallafin nan ya kamata ya kai?
To ka san kore hikimar da yake da ita, da yana ba 'ya'yan jam'iyya suna raba kayayyaki ga magoya bayan jam'iyya.
Tunda su na san masu yin su.
Domin yanzu kuma sai ɗauko wani kwamiti ya yi na daban, waɗannan na malamai. Kuma wannan kwamitin kamata ya yi a ƙaro da shi, ba a aje waɗanga ba a ɗauko waɗannan. Domin su ma malaman akwai tasira da suka takawa.
Ƙwarai ku.
To kamata ya in ma za a rinka rabawa biyu ne, a ba malamai su kula da ɗalibansu, su kula da talakawan da a kusa gare su. Su kuma 'yan siyasa na a ba sun san magoya bayan su waɗanda za su kai.
Ƙwarai ku.
Yanzu malami bai san masu jiwa ƙuri'a garin ba.
Gaskiya ne.
Ba yana suka ba malamai ba.
Ba suka ba ce.
Amma ba sun wanda ka jiwa ƙuri'a ba. Amma ciyaman na runwa na kowane ɓangare wajibi ne ya kasance cewa sun san masu jiwa masu kuma sun san waɗanda za su ba su. Ɗan siyasa ka ba shi abu ya raba, bai raba ba, wallahi yana jin tsoron da zai je tunkar talakawan nan.
Ƙwarai ku.
To shi ko malami idan ya rubuta ya ce aje a bayas, an je an bayas, an ba ɗalibai ne su yake da control da su, bai da control da wani matashi.
Kuma ɗalibi yana iya yiwuwa ma bai da ra'ayi ga jam'iyyar da ta bashi.
Kuma Exactly. So kaga tun da muna da irin waɗannan abubuwa, kamata yayi a ce an zo an yi gyara. Sannan a duba ba 'ya'yan jam'iyya ba EXCO na jam'iyya wa ɗaya APC ba.
Ƙwarai ku.
Ba su ba ne, akwai mutane na can ƙasa waɗanda sun ma wasu EXCOn daraja da capacity a ruhunansu.
To, ranka ɗaya, mu dibi rabe-raben da aka jam'iyyar APC. Kowa ya ga rigimar da an kai 2019, G8 versus Yari. Kuma wannan siyasar ta gida-gida dai daga ƙarshe ita ta tarwatsa APC a 2019. Ko da aka zo aka yi sulhu da haɗaka ta 2023, kaga yadda fatan ɗin yadda kun ka gudanar da zaɓe, muna kalle da ku tun da mun bi ku kowace ƙaramar hukuma.
Haka.
Har yanzu za a tahi zaɓe, amma za ka tabbatar Marafa tahiya ta ya kai shi ɗai, Jaji tahiyar kai ne ya kai, amma ana suna an haɗu. Kila inda ɗaya za ka iya cewa an samu consensus shine tsakanin Abdulaziz Yari da Matawalle a wannan lokacin. Duk mai hankali a yadda an kai zaɓen nan ya san da cewa ta ciki na ciki, haɗuwan nan bata kai haɗuwa ta tsakani da Allah ba. Aka yi abin da aka yi, aka yi.
Kowa ya gani daga cikin dalilan da ku 'yan jam'iyyar APC kuka suka junanku da cewa wasu sun ma wasu jakka baya, wasu sun ma wasu antifati, wasu sun ma wasu balulluɓa. A tsahe case ɗinsu was visible, sun yi tsaye ido huɗu sun dubi Abdulaziz Yari sun ce ba za su yi ba.
Haka ne kaji.
Kuma ta tabbata. Sun haɗi nan gidan sun maimaita. Yanzu kuma gashi bayan an koma samun matsala karo na biyu, har yanzu siyasar nan ta gida gida tana nan fa. Dan Matawalle Matawalle ya kai fa. Dan Abdulaziz Yari har gobe zaka ga dai gidan siyasa ta gidan Abdulaziz Yari. Akwai yan jaji suna nan. To, Kabiru Marafa shi ya ma fita. Misali, wanda tasiri kake ganin wannan siyasar ta gida-gida take da shi wajen samun matsala ga ta APC a Zamfara?
Tana tasiri 100% na samun matsala APC a jihar Zamfara. Kuma ta yi tasiri. Yanzu ne ake tunanin a dawo ƙarƙashin jagoranci mai kyau an kai convention. Idan Allah ba da shugabancin jam'iyya, wannan zai zama labari, zai zama tarihi. Saboda rashin jagoranci ingantacce ba akwai matsayin yau Tukur ɗa ne ga waɗannan jagorori.
Ƙwarai ku.
Kuma har an ka amince an ka baya jagoranci, ban tunanin ya kwankwasa gida a ki buɗe mashi.
Bai yiwa.
Za a buɗe mai je ya zauna. In sun zanna kujera, kada ya zauna kujera, ya zanna kafet, ya roƙe su a ruha mai asiri bisa ga jagoranci ne ya samu nasara. Kana ganin ba za a saurare shi ba?
Za a saurare shi.
Za su ba shi shawarar da ya kamata, ka je ka haɗa kaza da kaza da kaza, za mu yi kaza yadda kaka so mu haɗu, za mu haɗu. Saboda haka za a haɗu da wani, ka je ka isko wani, ka isko wani, haka ake yi. To sai kasance cewa ita kanta jam'iyyar ita ma ka ana su min korar wasu.
Subhanallah. Kaga akwai matsala.
Kaga babu jagoranci. Idan yau ana cewa za mu zo ga maganar Marafa, idan yau ana cewa idan jagora, yanzu matsalar da muka samu yau shekaran jiya wasu jajirtattun 'yan siyasa a Bakura,
Ƙwarai ku. Wallahi.
Adiba 'yan jam'iyyar APC ne da har 'yan APC ana ji ana gani an rasa su.
Ƙwarai ku.
Tsakaninka da Allah akwai aikin jam'iyya mai kyau a wurin nan?
Babu.
Babu networking na jam'iyya. Saboda haka kowa gane ka an walakantar da shi. Idan an ka ba da abin rabo, a ba wani, a ba wanci, a ba su wani, a ba su wani, bai kaiwa.
Subhanallah.
Ba a kiran mace a ce ku zo ku jiya. Sai ka isko yau wanga in ya ji kwana biyu bai samu komai ba, ya kwasa ya gidan jaji. In ya ji kwana biyu bai samu komai ba, ya kwasa ya gidan yari. Kwana biyu bai samu komai ba, ya kwasa ya gidan Matawalle.
Ya gidan
Haka ake yawo don survival.
jam'iyya guda. Inna lillahi.
Kuma idan ba a yi haka ba, babu yadda za a yi su su ji daɗin ta yadda rayuwarsu. To amma idan za a yi adalci, jam'iyya ya kamata haɗa kan kowa. Su da sun kace sun aminta da naɗa Tukur, to wajibi ne su yi mai adalci, kuma wajibi ne su taimake shi inda har da gaske suna nan haka nan. Shi kuma in a ce ya cancanta ya zama wannan abun, ba sai ya jira sun kira shi ba, shi zai neme su. Domin me? Shi a ƙarami ga jam'iyya babba ne, kowa ya san babba ne. Amma tun da al'adar siyasa ta zamo wanda duk a sama shi abba ga jam'iyya, bayan jam'iyya abba gare shi.
Ƙwarai ko.
Saboda mun lalace, mu taɓarɓare, kana gidan wannan kana shugaba, ka je gidan wannan ka zanne, ka je wannan da sauransu ka zanne. To shine muka wata mu Allah ya ba mu, in Allah ya ba mu to za mu nuna yadda ake yi, yadda za mu samu nasara.
To yanzu kana takara, kana cikin masu takara ko kuma son su yi takarar shugabancin jam'iyya idan Allah ya kai mu lokacin convention. Daga cikin abin da ake gani shine tun inda aka sama sulhun nan na APC alamar tambaya wanda aka yi kamin zaɓen 2023, shine an yadda an haɗu an raba structure ta jam'iyya based on percentage da kason da an kai ma kowane gida aka haɗu, aka haɗa structure. Amma sai aka ga cewa misali ka ɗauki gidan Abdulaziz Yari, ya ƙi losing structure ta yi. Ko yaushe za ka ga in za a yi taro, in ka ga Tukur ɗan Hulani, za ka ga Gabdo kusa gare. Za a yi magana shugaban jam'iyyar APC na Zamfara, sannan za a ce ga jagoran siyasar gidan Abdulaziz Yari. Duk abin da za a yi zaka ga in ka ga structure ta jam'iyya da sakataren jam'iyya da mi, zaka ga su Sani Mono da sauran structure ta gidan Abdulaziz Yari. Ana ganin cewa kamar 'yan ɓangaren Abdulaziz Yari sun karɓi sulhu, amma ba su yadda su yi losing structure partin su ba. Kusan a ce Gabdo chairman ne in disguise. Domin da shi da structure ta har gobe suna nan suna ta yadda tsarin siyasar su. Idan Allah ya baka shugabanci, to yanzu kai zaka yadda ma yanzu ga ka a matsayin shugaban jam'iyya, sannan ga jagoran siyasar gidan wani, ga jagoran siyasar gidan wani saman teburi guda?
Wannan ai ƙungiya ce.
Eh, to amma dai tana da tasiri.
Ƙungiya ce.
Na yadda.
Kuma zaman ta A baka wanda.
Amma ba ka underrating tasirin ta. Don yau in Abdulaziz zai zo Mahora, za a ga teburin Tukur, ga na Gabdo.
Shine ka faɗa
Ga teburin sakatare, ga Soni, ga Sani Mono.
Matsayinta na ƙungiya wanda shi ciyaman mai ci ya kamata ya ɗauka ma mataki, shi ya ɓata abin ai.
To yaya? Kamar yaya?
Yanzu misali na an kira taron jam'iyya, wannan role ɗin da ake sawa, wallahi ni in ni ne ban azama Gabda kujera.
Kusa gare ka.
Wallahi ban azamai. Sai dai yana nan ɓangaren stakeholder, kuma duk jawabin da zai na jam'iyya ni zan yi shi in ina chairman.
Kai tsaye.
Kwarai ko, domin ishirin shi a chairman na party, da yadda na san Lawali M Liman Kaura chairman na party, da shi an matsayin Tukur, wallahi Tukur bai fara matsuwa kusa gare, saboda shi ya san abin da ya kai, ai capacity ne abin.
Da shi a matsayin Tukur ne. Subhanallah.
Shi ya san abin da ya kai, to Tukur bai san abin da aka yi ba. Ai ka lura ko ga tsayin wajen abubuwan za a gane wa ya cancanta zama shugaba. Liman.
Ko ga tsayin.
Ko ga tsayin su za a gane wannan ya cancanta zama shugaba, wannan kuma shi kuma yana nan ya kamata ya tsaya inda yake. Amma tun da Allah ya bashi, bai san daraja ta ba, ai bai yiwa har shi ka riƙo hannun Gabdo yana party chairman, kana shugaban ƙungiya. Ai ba raba ka da Ibrahim Tanko Foundation ba.
Eh.
Wa ƙwarai kuwa, ai foundation ne. Saboda haka idan aka zo jam'iyya ni ne, me yasa an ka kira za a ka kira meeting a national, Tukur bai jani su ta yi tare?
A bai yiwa.
Idan aka kira a zone, bai kira ne ta yi tare?
Bai yiwa.
Idan aka ce shugaban jam'iyya na jihar Zamfara bai da ƙoshin su ta tare? Ai ya kamata ya karatun wannan ta natsun, sai ya zo ya ɗauki wannan mataki. Saboda haka matakin da sun ka ɗauka na ƙungiyarsu na wannan forum ɗin yana nan daidai suke. Kowane gida akwai ƙungiyoyi.
Ƙwarai ko.
Saboda haka su tsaya matsayinsu, amma nuna haka bai yi ba, kuskure ne. Kuma tsakanina da Allah, idan su ne wallahi, idan Gabda ne, wallahi bai yadda.
To yanzu kai Allah ya ara ma dama ba ka yadda da wannan.
A to ai da zarar an zama babu wannan abin da saka ga haka ta faru lokacin da an ka zo an ka yi structure ta party, lokacin Sanata Abdulaziz Yari bai bada mutane
Bai ba da mutane ba, ana rigima lokacin.
Ana cike da gingimin nan. Da ya bayas yana kyautar sun haka ba ta faruwa.
So kila tsoron kada ya losing structure ta yi.
Sai ga to bari a rinka gwama, kuma ba ra'ayi ne bane shi, ba ra'ayin sanata bane.
To ra'ayin wani?
Ra'ayinsu ne waɗannan makarraban. Illa shi yanzu tunda an zo mai kasan shi shugaba, abinda ka sa shi ɗaki ka samu ka faɗa mai yau, ka faɗa mai gobe, bai samu wanda ya zo ya counter ɗin shi ba, sai ya ɗauka.
Eh, to amma yanzu in ka ce haka, yalla bai, ka diba yanzu duk wasu activities da ake waɗanda suka jibanci Abdulaziz Yari, zaka ga waɗannan structure ce tasu ta Lawal M Liman, su Mutta Ƙari na su ne dai ko ga kwamitotansu da komi zaka ga su ne. Sai ma in an zo ga abin da shahe jam'iyya kafatan, sannan sai kaga an shigo da yan wanga ɓangaren, sannan su wanga group din suna nan kuma a jefa su. Amma yanzu misali ko tallafin azumi da aka bai, yana da wahala yanzu in ka ɗauki percentage ka samu 10% na yan ɓangaren Matalla ɗauko su wanda shi Abdulaziz ya kai, za ka ga kwamitin nan su ne da su Baban Gida Gusau, su Muttaqadini, su Zannan Bungu, su daina yan group ɗin nan. Kuma wannan na ɗaya daga cikin abin da mutane ke aza ga ma'auni cewa ya ruha ba yadda hoye collapse structure ta ba da sunan wanga laƙe-laƙe da aka yi na maganar sulhu kuma ga structure ta jam'iyya.
Eh, to yanzu kai Mala Anas, ita wannan structure ta wadda Gabdan Ƙaura ke jagoranta, ba ran da za ta zama jam'iyya yadda ya kani.
To me yasa ka ce haka?
Saboda ai haɗaka ce za a sake ai structure. Kaga ɗebowa za a yi.
Ƙwarai ku.
Ranar da an ka zo an ka ɗebo an ka haɗu, to ranar structure ta tsaya, ba kuma ganin Gabdo. Ai absent na wakilcin su ne ka kawo waɗanga abubuwan.
Amma yanzu da an haɗu, aka ce ga abin da an
Amma da an haɗu, an ka ce ga abin da aka yi, sai a ce okay, to yanzu Ibrahim Tanko a state chairman, ni ne Allah ya ba, ga sakatarewa ne, kila sakataren ya haɗa ko gidan Abdulaziz ko haɗa gidan Mutawalli ko gidan Mahmud, ko gidan duk wanda zai haɗa.
ko gidan Jaji ko gidan Mamu,
Idan ya haɗa, an ka zo mun ka zauna, idan muka zauna yanzu sai Gabda ya dawo, sai zo azame kujera.
Bayan suna da kujeri uku ko huɗu kila ciki.
Yawwa, bayan suna da wakilci.
Shine ai.
Kaga kenan in ba su yarda da wakilcin su ba, shi zai kawo Gabdo.
Ƙwarai ku.
In kuma zai zauna, to kuku ya ta shi ya zauna.
Subhanallah. To ranka ɗaya, mu tafi ga canjin sheka Sanata Kabiru Marafa. Wace illa kake ganin ficewar ɗan siyasa irin Kabiru za ta iya haifarwa ga siyasar jam'iyyar APC? Duk da kana ji sunan APC suna kiran Allah raka taki gona, bai da kowa, hita zaɓen shi bai iya canza komi a tahiyar APC.
Amma kai ɗan siyasa ne, kuma ka sani siyasa ƙari ta kaso ba ragi ba. A mi a ra'ayinka ga maganar da kamfen? Kuma ka saurari kalaman Marafa, ya faɗa cewa ga rawar da ya taka da abin da an kama shi, ya zargi ba a mai adalci ba.
Eh, in don adalci ba Kabiru adalci ba, amma a national.
To a state fa?
To a state babu wani abu, don ko ga lokacin da aka yadda EXCO, babu na Kabiru Marafa cikin EXCO.
To.
Sannan tsarin jam'iyya babu mutanen Kabiru Marafa. Amma ga abin da ya sa ni ce ba a yi mai adalci ba a national, ga wahalar da ya yi da gwagwarmayar da ya yi kuma da amincin da tsakaninsu da shi, bai kamata a kai suka Kabiru Marafa su ɗauka ba.
Tsakanin da Allah.
Bai kamata ba. Ga zahiri aikin da Kabiru ya yi, to bai kamata a ce an waye gari ba Sanata Marafa yana zaune. Wallahi nika gaya ma da rantsuwa ta, yadda Sanata Kabiru Marafa ya haƙurin rashin mukami na tsawon wagga shekara 2 ɗin da an kai ana mulki, ɗaya daga cikin waɗanda jagororin namu 'yan su ne an kawo haka nan ba su tsayawa.
Ba su tsayawa.
A ba su tsayawa, ba su tsayawa. Shi har ya yi dattako.
Subhanallah.
To saboda haka ba a mai adalci ba. Da kamfen ɗin shi da ya ta jam'iyyar APC wauta ce da wawanci da sakarci da rashin sanin jam'iyya da abin da aka ce ita mu'amala ta siyasa. Wani har ya buɗe baki ce muna ta Kabiru Marafa. Ni haka na kalle ta, saboda ɗan siyasa ne.
Ƙwarai ku.
Kabiru Marafa ta hibe da kowa bayanai, Allah ya mai bakin da ya kai sai muku daraja da kima ga jihar ku.
Ƙwarai ku.
Bai kamata irin wannan ka yitar da shi ba. Za ga ana wasu abubuwa, wai ana cewa an ɗebo gidan 'yan magoya bayan Kabiru Marafa. Ka fahimta?
Ta ce an
Waya ce an anshe su, ana so a collapse din structure gidan Kabiru Marafa. Alhaji, baka gina gida ba ka iya rushe shi.
Shi an magana.
Ire-iren mu yanzu nan wurin da wasu ka ganin cewa a bar su an yaran mu tunda ba mu goyon bayan su, su mai da suna su, su yi announcing ba su tare da mu. Ai kuskure ne. In zo da gida in sadda nake tare da gida na, kai ko siyasa baka shiga ba, ko secondary ba kare ba, haka ka tana kana collapse din structure dita.
Ba zai yi ba gaskiya.
Sadda nake siyasa kai kana secondary school, ni na kare har na aure na ina aiki, ni zo ni shiga siyasa, naka siyasa. Sannan yanzu ka zo haka kowa gaya kana bugu waya kana so wai ku baro shi ku taho ni in riƙa ku. To ka riƙa waɗanda aka gare ka yanka je ɗin nawa.
To. So yanzu me ya kamata a yi, tunda har ya fice kuma ya ayyana ficewar shi, amma kila yana tsakiya, shi bai ayyana shiga wata jam'iyya ba, kuma wasu akwai masu ra'ayin cewa in dai tabbas an yarda cewa an mai ba daidai ba, to akwai yiwuwa a neme shi a sulhu, ba haɗuwa ba ce.
To wa ya kamata ya neme shi?
Jam'iyya.
To ba ta yi ba, ba su yi saboda su ka kana yana an kai ana wasu an ka ce an koyi wane ne jaji.
Ƙwarai ku.
Yanzu irin jaji zaka ce ka kora, irin Marafa zaka ce ya ta ka ce wai ta yi Allah naka taki gona. To ko da ruwa yan doto, ruwa guda ta yan doto ya kawo matsala, ya kawo matsala.
Ƙwarai ku.
Ruwa guda ya kawo matsala, ya kawo matsala. So haka mu shine muka so Allah ya ba mu jam'iyyat. Idan Allah ya ba mu jam'iyyat, za mu iya kai mu wajen haɗin kan waɗannan shugabanni.
Yanzu kai kila da kai ne ya gaba gada bai shiga wata ba ya hita, da ka dawo da shi.
Wallahi sai dai in cire ni za su yi su suke, amma wallahi sai na yi kwamiti na eskuci na ba shi haƙuri.
Magana.
Saboda ni ba don al'umma makawa yau bala'in da ake ciki a jihar Zamfara na siyasa, muna son mu a shiga gwamnati ta dawo gare mu, kullum faraka muke samu, sannan muka dawo ne ta irin Marafa. In an ka shirya cin abinci, Allah ya kawo mu mutane abinci, sai shi ya zo hitan Marafa sai ta kawo wasu cin abinci, taimakon da sun ka nema da ba a yi musu ba, yanzu ana ba su.
Suna yawo
suna yawo da sunan Marafa ana ansa yan wanka. Haka ne. Saboda haka in Allah subhanahu wataala ya yanka abincinka, wallahi sai an kira ka an baka. Saboda haka abincin su ne hitan mara, sai Allah buɗe abincin su yanzu.
To ranka kaɗe mu shiga cikin jam'iyyar ga ta PDP. Zan so kai muna sharhi. Akwai masu ganin cewa fa a shekara 2 na tahiyar gwamnatin Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar PDP, a PDP fa ta kasa yin abin da an kazaci ta yi bisa ga kyakkyawan zato da mutane sun kamata. Akwai 'yan APC ku da dama masu cewa kawai ya yi concentrating wajen ciyar da garin Gusau gaba akasin sauran ƙananan hukumomi. Duk da yake shi ko recently ka ji ya faɗa ba ƙaramar hukumar da bai iya gwada aikin biliyan 1 zuwa biliyan 10 misali wanda ya ƙananan hukumomi.
A zan so in ji mi an ra'ayinka ga salon mulkin Dauda, kuma kana ganin akwai abin da yake wanda bambanta da wanda ku kuka yi tsawon tahiya mulkin da kuka yi a ANPP da APC a Zamfara?
Eh, gaskiya mulkin mai daraja gwamna Dauda, in ka zo a garin Gusau, Fata Oke ya yi abin da ba wanda ya irin shi tun daga APP kuwa har zuwa yanzu. Gwamnonin da mun kai huɗu ne, ba wanda ya abin da Dauda ya yi.
Amma ana ganin kamar ya sa son rai ga hihi ta Gusau.
Eh, shi wannan Shi wannan Wannan kuskure ne, amma mu 'yan Gusau ko mana jin daɗi.
Kuma ku 'yan APC ka jiha ta da
Ai ɗan Gusau nake. Kuma na duk ɗan jihar Zamfara kamata ya ji daɗin yadda an ka gyara birnin jiha. Duk Najeriya mu a baya a state capital, amma ga yadda an ka zo an ka gyara, to kuma yanzu kowa na murna, baka jin ma bakin cikin bako ya shigo.
Gaskiya ne. Gaskiya.
In ka shigo da dare za ka gane an iya kai. Saboda haka kuskuren shi na yin aza local government ya yi musu abin da ya kamata, to su za su gane ya yi kuskure ko ya daidai can, su za su yi mai In lokaci ya yi.
In lokaci ya yi. Tunda su adda haƙƙi na hukunci.
Yawwa, idan na yana ganin gyaran Gusau zai yadda shi, shikenan sai Gusau ta zo ta yadda shi ya ƙara koma a gwamna. Shi nake kallon mai. Sannan babban kuskuren Dauda, rashin taimakon waɗanda suka wahala da shi.
Kana da ra'ayi irin wannan?
A ina da wannan ra'ayi, amma da labari kuma da muka ji, shi kuma yana korafin ya taimaki mutane ne, sun ƙi taimakon mutane.
Kai, ya mace.
To saboda haka sai ka aura ya gani. Yau zaka ji ga labari, ni ban taɓa hira ba kwamishina ka, ni ban ma san kwamishina ko guda ba wanda mun ka zanna muka minti 2 da shi, ban taɓa sanin shi ba. Wanda ɗaya muka gaisa da shi, mu gaisa haka, ina kwana, ina ne, ko in muka haɗu kawai ya wuce. Amma dai ban da wani labari, saboda ni in ban tare da kai ban ko sauraron al'amuranka.
Kawai ka kama lamuran
Ni na kama nau da ya gaba. To kaga idan ka duba yanzu Dauda ayyukan da yake yi, shin su mutanen garin nan da ya yi aikin 1 biliyan sun gane? In sun gane za su haɗi, in ba su gane ba za su haɗi, ko ba su haɗi yanzu sai nan gaba.
To amma yanzu muƙaddara Allah ya baka chairman party. Yanzu da ya zaka di campaigning nashi? Tunda kai in shi Dauda misali, domin yanzu kana shugaban jam'iyya, dole nuna ma mutane baki ne za ka yi don su ga horon APC. To muƙaddara yanzu sai Allah ya baka, ta ina zaka fara di campaigning Dauda kai convincing talakai ba PDP ya zaɓi APC?
A akwai su da yawa.
To.
Ni na farko dai, yau idan Allah ba shugaban jam'iyya, wallahi Dauda zan fara bi ɗaya baro jam'iyya ce ya dawo jam'iyyar mu gyara shi.
Ah, to a koma one party system.
Ai ba wani party, ai akwai wanda zai bari, wasu ba su biyo shi. Za su riƙa jam'iyyar su.
To amma so kaga wani na iya jiwar da cewa ka tsorata kenan, tsoron haka ku yi gaba da gaba da shi sai ka ja shi.
ai ga wasu
Akwai wanda zai je heka da wannan.
Ta hidin yanzu wani ya kalle ni ya ce na ji tsoron.
Shi yasa ka ja shi.
Dauda yanzu gwamna ne. Kuma gwamna gwamna ne.
Kwarai ko.
Kuma ga ƙarshen jagoranci na a ganna na je na sallama wa Dauda, na zauna da shi, na neme shi ya dawo jam'iyyata. Ai na babban aiki.
Kuma ya dawo. Ka kama babban kihi.
Na kama babban kihi wanda da an zo zai collapse din structure ɗaya.
Tun nan kai weakening ɗin su.
Kaga ai weakening ɗin su. Idan ya collapse structure ta, za a zo a zauna, lokacin manyan mu za su zo su a shugabanni su sa yaran su ga mukamai.
Tunda kai kana nan riƙe da jam'iyyar kan.
Tunda mu muna riƙe da jam'iyya, kaga zai tsaya ya yi tunani ya ga to bari ya biyo mu. Amma idan bai biyo ba, to ina chairman na party, wallahi akwai abubuwa da yawa shi saka jini kima bayanin
Sai
matsaloli da sauransu. A in lokaci yayi to za mu yi bayani ko mutane za su fahimce mu.
To yanzu ranka ya mu ta ga matsalar tsaron nan. Ka gamsu da rawar da gwamnatin jiha ka takawa? Sannan in ka gamsu, me assessment ɗinka na role ɗin federal government cikin Zamfara dai haki? Ka san yadda kun ka ba gwamnatin PDP a gwamnati a 2023, ka san extent na matsalar tsaro kamin ku haɗa zaɓe, ka san extent ɗin matsalar tsaro a yanzu da ake ciki. In za a auna tsakanin jiya da yau, me assessment ɗinka?
To tsakani da Allah, ga sadda mun ka sauka mulki kwamman lokacin da muka sauka da yanzu da ake ciki.
Gwara can da yanzu.
A gara can da yanzu.
To amma kana ji gwamnati na haɗi ta kashe kuɗi maƙudai, ta sai motoci, ta kashe biliyoyin kuɗi wajen taimaka ma jami'an tsaro a matakin jiha.
To kahin yayi ai wasu sun kai.
Ƙwarai.
Kuma sun koka irin wannan din. Akwai sadda ma Sarauta Abdulaziz ya ce shi ya sauka daga chief security.
Chief security officer.
Da wuta ta yi wuta. Kuma lokacin ma bala'in bai kai kamar yadda ya kai lokacin Matawalle ba.
Ƙwarai.
Yanzu an yi lokacin da an kai wata 3 jihar Zamfara lokacin Matawalle, babu inda an ka kai attack.
Za ka tuna wannan.
Kwarai ku.
To ka faɗa mai yanzu, akwai sadda an kai sati 2 ba a kai attack ba a jihar Zamfara. Sannan cikin kurakuran ita wannan gwamnati ga harkar tsaro, ita wasan da ba ta warke ciwo.
Gaskiya ne.
Amma tana daɗi.
Akwai daɗi.
To mai girma Dauda, babu inda an wanda dama ta wajen kai jajen da ya kamata ya kai da ta su samu mutane. Lokacin yana chairman, lokacin Abdulaziz Yari, ban mancewa an kai attack a wani gari da ake ce ma ƙasar Wonaka ce, na manta ƙauyen, an ka kashe mutane. Da aka zo sai aka ce mu je mu nemi mutanen na aje a jajanta masu. Muka zo aka yi kwamiti, aka yi identifying ɗin mutane nawa an haka kashe, su wane a asibiti. Ni as local government chairman ne ɗauke nauyin su tun daga Mada har abin da ya zo Guso, har wanda aka kai Da aljihun ƙaramar hukuma.
Ga aljihun ƙaramar hukuma.
Ita kuma gwamnatin jiha ta ba mu abinci. A wannan lokacin duk wanda an ka kashe an ba gida ne buhu 10 na shinkawa da 250,000.
Kaga at least akwai sauƙi.
Ga wannan lokacin, sorry, ba buhu 10 ba, buhu 5 na shinkawa, buhu 2 na masara, buhu 2 na dawa, buhu guda na gero.
Kaga buhu 10 Na abinci assorted.
Shi a 10 ɗin. Da abinci yawa, da 250,000.
Duk family.
Duk family guda da an ka kashe, wanda da ni an ka tahi, ni jagoranci ta ƙarƙashin kwamitin wani chairman da an ka bamu na PAMSEC ne, na manta sunan shi, Allah ya sani. Amma da shi ya jagoranta, wanda a Sanata Abdulaziz ya na gwamna, ni ya ba kuɗin muka je aka yi. So idan ka diba sai ka ji an ce wai an je an kashe mutane, an je an ba su 250, an kashe mutum an ba shi 500, an kai mutum asibiti an ba shi 100. So kaga gwamna ya kamata ya dawo. Kuma ni abin da ma ya ban mamaki shi ko ɗora hannu ne suka yi, don da ni na sai yana alheri.
A yana yi.
Da yana yi, amma da zama gwamna kuma sai abin ya zo ya rawa ka harkar mulki wani lokaci sai ya ƙara mutum imani.
To amma na kaɗe kaga wasu da rawar da ƙananan hukumomi, kai tsohon shugaban ƙaramar hukuma ne. Ga sadda kai ciyaman, duk da abubuwan ma ga lokacin sun fara ja da baya, amma compared to yanzu, ka yarda da role ɗin da local government ka taka wajen sha'anin harkar tsaro?
Wallahi ban sani ba.
To.
Saboda ban biyar su wallahi.
To yanzu daga ƙarshe, mi a kiran ka ga magoya bayan jam'iyyar APC bisa wanga kuduri da hake da shi? Sannan kuma me zai faru idan ire-iren su Yarima sun ka kira ka sun ka ce ka jaye?
To alhamdulillah, kira na ga 'ya'yan jam'iyyar APC, ko wancan karon da ni ana na ana an san membership, abin nan voters card, wanda za a waye gari za a yi firamare kuma za a yi zaɓe na gama gari.
Ƙwarai ku.
Sadda za a zo, idan mutum bai da membership, bai da voters card, dole ya kaso ya zaɓi jiwon jam'iyya, yana kira su je su ansa don lokacin gwagwarmaya ya zo ran zaɓe su zaɓe ni don in zama shugaban su, wakilin su, wanda na tabbatar da insha Allah za a ci gwamma da aka yi ni chairman.
Duk da ya kasance
Sannan cikin maganganuna na ce idan aka kawo wanda ya daidai da ni ko wanda hini cancanta, duk inda ni hira yana wannan magana, A shirye nake wallahi in jaye mai, ba a koyi man magana ba, wannan ya cancanta, wallahi zan jaye mashi.
Za ka jaye. In dai conviction ɗinka ya baka ya cancanta.
In dai yana gane ya cancanta kuma zai deliver abin da muke so, kuma al'ummar Zamfara su gane wannan da ya zo lalle ya cancanta, ya kamata a goya mai baya, wallahi ni ma zan goya mai baya.
To amma aka san haka?
Amma aka sai haka, to sai dai mu je in samu zero vote, amma sai na create wannan history din, abin da aka ganin baya yi. Waƙa iya hituwa takara ya Zamfara?
A APC dai.
Ba mai iya hituwa, kowa tsoro ya kai. To mu mun hito kuma ga mana tai ko ba mu da ne jayewa. Amma idan shugabanni suka ce mu zo a zauna, ka jaye mu wani, to wannan nan ya cancanta, wallahi tallahi na ga ko sun san Tukur bai cancanta ba.
Su shugabanni.
Su kan sun sani Tukur wallahi bai cancanta ya ci gaba ba. Ah, to faɗa ma ci gaban da muka samu daga haɗin mu zaɓe zuwa yanzu. Ai ga tsari kamata ya Tukur ya resign.
Subhanallah.
Domin abin da ai resign da ya kamata Tukur ya yi, da an ka haɗa zaɓe ya san ta hannu ne an ka haɗi, sai ya sauka ya ce ya aji don bai samu nasara ba. Kan matsalar magana da ne na zaɓen ƙaura. Maganar zaɓen ƙaura da an kai ba tsarin jam'iyya ba ne, ba jam'iyya ta yi wannan tsarin ba.
Ce gaskiya.
Su manyan sun kai tsari kuma suka sa jajirtattun da ka iyawa.
Ko maganar jam'iyya ba ka ji gaskiya.
Ba ka da kwamiti ne, waɗannan jajirtattun su sun kai.
Ka tambaya ina shugaban jam'iyya ya jagoranci mazaɓa.
Ban ji labari ba gaskiya.
Ko?
Gaskiya ban ji labari ba.
Shugaban jam'iyya ta yaya ya zane kasuwar daji na ya zanne har an ka ce aka kare na ɗaya da na biyu.
Su dai wanda an ka tura.
Su dai wanda aka tura. Yanzu misali, ko ba ka son Zanna da Yazid, za ka yaba musu, ko ba ka so kana adawa da su, Zanna da Yazid sun yi da abin da aka so a yi, kuma dole ka faɗe su.
Ku
To amma shi wanda ya kamata a faɗin ba a faɗe shi ba, ko ba a faɗe shi ba don komai ba.
Saboda ba rawar da taka.
Saboda babu rawar da taka. Wasu ma da an ka ba kuɗin na zuwa wajen zaɓe, na taimakon jami'an tsaro, na taimakon wane ne su shi abinci, tunda baka kai mutane babu abinci. To wasu da kuɗin abincin mutane sun ka dawo gida.
Inna lillahi.
Ba su ma ba da su ba. Shi sama ganin wajibi ne canjin jam'iyya gare mu, a canza jagorancin jam'iyya shine muka bida. Amma shi ma matsayin shi na Tukur, matsayin shi na shugaban jam'iyya, ya taka rawa.
Ƙwarai ko ba wanda.
Ya yi abin da ya kamata. Lokacin shi an samu ci gaba. Lokacin shi SASA da an kasa na matasa wanda samun mawa ya yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Amma dai wajen aikin jam'iyya nan ne Tukur yake da matsala. Amma wajen a taimaki mutane da mutane yankin mu guda da shi, anguwan mu guda da shi, da yawa ya taimaka. Ni ka wannan lokacin ya ba slot biyu na yara wanda ya samu ma SA da SSA.
Shi adalci na zance. Kaga ba amincewa.
So kaga shi wannan zan yaba shi.
Ƙwarai ku.
Amma dai nan wajen aikin jam'iyya to ba wani Tukur bane.
Ya haƙura.
Mu ya dace mu yi mu da tsohin 'yan siyasa ko muka tare da ita maganin mun iya zai ina tabbatar Allah bani Allah na tabbatar da na yi cancanta ga gabatar da aikin.
To ranka daɗe, muna godiya da ka samu dama ka halarci ga tattaunawa kuma aka hito da maganganu daidai abin da ya kamata ya je ga kunnuwan mutane. Kuma tare da fatar kila in sun kasa haɗe abin da ka faɗi, za su iya zuwa kila su yi sharhi ko bibiya ga abin da ga kalamanka. A madadin bakon namu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.